Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Jamus za ta samar da dubban dakarun soji ga ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Hare-haren Isra'ila sun shafi filayen jirgin sama a Siriya. An tasa ƙeyar mai ɗakin hamɓararren shugaban wato ƙasar Gabon zuwa gidan yari. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya sanar da cewa gwamnatin Berlin za ta samar da dakaru kimanin 35,000 ga rundunar haɗin gwiwa ta ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Sanarwar na da alaƙa da tsare-tsaren rundunar ƙawancen mai shafuka 4,000. Ana kuma sa ran tura kimanin dakarun NATO 300,000 da kuma kayan aiki daga ƙasashensu na asali zuwa wasu ƙasashen. Kana ake sa ran Jamus ta girke dakarunta kimanin 4,000 a ƙasar Lithuania na dindindin. Wannan tsarin na zuwa ne bisa yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine da kuma nufin samar da ƙawancen runduna da za ta tunkari duk wata barazana, ga misali idan aka kai hari ga wata ƙasa mamba a ƙungiyar NATO. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNRWA ta yi gargaɗi kan ƙarancin ruwan sha a zirin Gaza, yayin da aka kwashe kimanin kwanaki 6 ana musayar wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Hukumar ta ce wuraren da jama'a ke samun mafaka sun yi cikar kwari yayin da ake fuskantar ƙarancin abinci da sauran kayayyaki da kuma ruwan sha. A cikin sanarwar da ta fitar, UNRWA ta ce ba za ta iya gyara hanyoyin ruwa ba sakamakon katse ruwa da hukumomin Isra'ila suka yi a Gaza. Alƙalma sun yi nuni da cewa fiye da mutane 218,000 ne suke neman mafaka a ginin Majalisar Ɗinkin Duniya sakamakon hare-haren da Isra'ila ke kaiwa ta sama. Kawo yanzu kimanin Falasɗinawa 340,000 ne suka rasa matsugunansu a zirin Gaza da ke da yawan al'umma fiye da miliyan 2. Dama dai Isra'ila ta katse layin ruwa da shigar da abinci da mai da kuma magunguna a zirin na Gaza. Siriya ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kaddamar a wannan Alhamis din ya shafi filayen jiragen saman ta na Damascus da kuma Aleppo, inda ya lalata hanyar jirgi da kuma haifar da dakatar da ayyuka a filayen. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Sana ya ruwaito cewa babu wanda ya rasa ransa a hare-haren. Kawo yanzu dai Isra'ila bata ce komai ba dangane da lamarin. Harin na wannan Alhamis din na zuwa ne kwana guda bayan da ministan harkokin wajen Iran ya shirya kai ziyara ƙasar domin ganawa da hukumomi kan halin da yankin ke ciki. Dama dai Isra'ila na kai hare-hare kan filayen jiragen sama da kuma tashoshin ruwa kan wato musamman ma a yankunan da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin Siriya a wani mataki na daƙile shigar da makamai ga 'yan tawayen da ke samun goyon bayan gwamnatin Tehran, ciki har da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. To labaran duniyan dai na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga Afghanistan sun yi nuni da cewa mutum ɗaya ya rasa ransa yayin da wasu 120 suka jikkata sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.3 bisa ma'aunin Richter da ta sake afkawa yammacin lardin Herat. Girgizar ƙasar ta lalata hanyoyin lardi cikin wato lardin, ciki har da babbar hanyar da ta haɗa Herat da iyakar garin Torghundi. Ibtila'in na jiya Laraba na zuwa ne kwanaki bayan mummunar girgizar ƙasar da ta afkawa yankin da kuma ta salwantar da dubban rayuka. Daga gaban kuma rahotanni ne ke nuni da cewa an aika da mai ɗakin hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo zuwa gidan yari bisa zarginta da yin sama da faɗi da wasu kuɗaɗe. Lauyan Sylvia Bongo da aka kama a jiya Laraba ya bayyana tsare ta a matsayin abin da ya saɓa wa doka. Ana dai zargin dattijuwar mai shekaru 60 da laifin halasta kuɗin haram da kuma lalata bayanan sirri. Kafafen yada labaran ƙasar sun ruwaito cewa ana tsare da ita ne a gidan yarin babban birnin ƙasar bayan da aka daɗe ana saurarar karar a gaban alkali. Jagororin juyin mulkin Gabon dai sun zargi Sylvia da yin amfani da matsayin mai gidanta da ba shi da wata cikakkiyar lafiya wajen yin gaban kanta, inda ita da guda daga cikin 'ya'yansu suka riƙa almubazzaranci da kuɗaɗen jama'ar ƙasar da ke da arzikin mai. Tun bayan juyin mulkin ranar 30 ga watan Agustan wannan shekarar ce aka yi wa Sylvia Bongo ɗaurin talala, inda sojojin suka hambarar da gwamnatin farar.
Hula da ya kawo ƙarshen mulkin shekaru 55 na ahalin gidan Bongo. To labaran kenan zagaye na farko, Abdulkarim, gare ka.
To a gaida Fauziya Dauda da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau muna tafi da ƙarin haske kan halin da ake ciki game da yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa. To amma bari mu fara buɗe rahotannin namu na yau daga Najeriya. A karo na biyu cikin shekaru 20, gwamnatin tarayyar Najeriya na neman hukumomin kula da kuɗi na duniya wato IMF da Bankin Duniya da su yafe mata bashin da ke barazana haɗiye ƙasar ta fuskoki daban-daban na rayuwa, inda al'ummar ƙasar a kullum ke ƙara faɗa cikin mawuyacin halin matsin rayuwa. Daga Abuja, Ubale Musa ya aiko mana da rahoto a kai.
Kama daga hanyoyi ya zuwa titin jirgi ko bayan batun lafiya da ƙoƙari na wadata da wuta. Tarayyar Najeriya dai ta koma bashi da nufin biyan buƙatar miliyoyin al'umma ta ƙasar. Kuma ya zuwa watan Yunin da ya shuɗe dai, yawan bashin cikin gida da ma na ƙasashe da ƙungiyoyi na waje ya hau dala Amurka miliyan 103,000, adadi mafi girma a cikin tarihi na ƙasar. Sannan kuma barazana ta kan gaba ga rayuwa da kuma al'ummar ta. Abin kuma da ya tilasta masu mulki na ƙasar jagoranta wata sabon gwagwarmaya ta neman afuwar bashi ga ƙasashen nahiyar Afirka. Ƙarƙashin wata ƙungiyar ƙasashe 24 dai, ministan kuɗin tarayyar Najeriya Wale Edun ya shaidawa wani taro na hukumar lamu na IMF cewar ko bayan afuwar mai tasiri, ƙasashen nahiyar na da buƙatar ƙara musu wani sabon bashin da ke tasiri a ƙoƙarin ginin ƙasashen nasu, kama daga Zambia zuwa ga Malawi, ko bayan ita kanta tarayyar Najeriya da ke akan gaba. Labarin bashin na zama mara daɗi da ke barazanar shaƙi wuyan ƙasashen nahiyar daman gaske. Kaso kusan 90 cikin ɗari na ɗaukaci na kuɗaɗe na shigar tarayyar Najeriya a halin yanzu dai na tafiya ne bisa kuɗin ruwan bashi mai zafi. Wata ƙididdiga ta babban bankin ƙasar na CBN dai ta ce Najeriya ta kashe kusan dala Amurka miliyan 2,000 a watanni 7 na farko na shekarar bana a cikin neman biyan kuɗin ruwan bashin nata. Kuma tunanin Faruk Bibi Faruk da ke shirin cikin siyasa da cigaban al'umma, da kamar wuya Najeriya ta nasarar kaiwa zuwa ga lamunin a cikin kisan kuɗin mara tsari a ɓangaren 'yan mulki na ƙasar.
Lissafin da za a yanzu shine, shin idan aka yafe mana wannan bashin, meye ribar wa'anda suka yafe mana? Duk da muna kashe kusan kashi 100 a cikin 100 na kuɗaɗen da suke shigo mana akan biyan ruwan bashin nan. Su a wurinsu har yanzu ba mu gama biyan abin da ya kamata mu biya har a ce sun samu riba ba. To wanda ko bai samu riba a bashi ba, da ƙyar yake iya yafa bashin nan. Shi bashin Najeriya babu abin da zaka iya nuna shi ka ce gashi da lokacin Buhari zuwa lokacin Jonathan, ba za ka iya nuna wani abu takamimi da za ka ce takamaimai shi aka ɗauka aka yi wanda zai iya haifar da wani alheri a gaba ba. To waye zai baka kuɗi ka je ka sharholiyarka ka har yanzu ba a tunanin ma rage wato tsadar tafiyar da gwamnati, sai ƙara tsadar ake yi.
Sharholiya cikin sunan bashi ko kuma ƙoƙarin ginin ƙasa a nan gaba. Mafi yawa na ayyuka da masu mulki na ƙasa ke kirarin an ci musu bashin dai na neman komawa ayyuka irin da baban giwa. Ɗaruruwa na ayyuka da ke da hoton bashin dai sun gaza kammaluwa balle samar da moriya ga 'yan ƙasar. Dr. Isa Abdullahi dai na zaman ƙwararre ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya, kuma ya ce ɗaukacin bashin da ke cikin ƙasar ya isa kaiwa ga biya na buƙata da an juya shi cikin adalci.
Tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari abin da ta karɓo bashi fa wajen naira fa tiriliyan wajen kusan 70 fa da wani abu. To wannan magana ko mutum bai karanta komai a tattalin arziki ba, hanyar da ta ɗauka daga Keffi ta haɗa Akwanga ta haɗa Jos, aka ce za a yi tagwayen hanyoyi, aka ce har zuwa Bauchi har zuwa Gombe, duk wannan kuɗin fa bai wuce naira biliyan 400 ba fa. To an karɓi tiriliyan 70 da wani abu, ya kamata a ce duk Najeriya ko gida ɗaya ne akwai tagwayen hanyoyi a ciki. Amma an karɓi tiriliyan 70, ina kuɗin suke? Ya za a yi a ce an yi aiki da wannan kuɗin?
Najeriya dai ta ci moriya ta lamunin can baya, inda a shekara ta 2006 ta biya dala Amurka miliyan 18,000 kan hanyar lamunin da ya kan dala Amurka miliyan 40,000 da ɗoriya. To sai dai kuma ta sake tara wani sabon bashin da ya haura dala Amurka miliyan 100,000 cikin tsawon shekaru 17, a wani abin da ke kama da ƙoƙarin sa hannu na 'yan uba cikin harkokinta. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu dai muna kan batun na gidan wato na gwamna masu gidan rana, amma wannan karo a jamhuriyar Nijar, inda yayin da takunkumin karya tattalin arzikin da ƙungiyoyin ECOWAS da UEMOA suka kakaba wa jamhuriyar ta Nijar ke ci gaba da kassara fannoni daban-daban na tattalin arzikin ƙasar. 'Yan asalin Nijar ɗin mazauna ƙasashen waje sun fara wani hoɓɓasa na agazawa da tallafin kuɗaɗe ga hukumomin ƙasar na mulkin soji don tada komadar ƙasar. Ta dai shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya fara jinjina wannan sabon tsari, kamar yadda za ku ji ƙarin haske a cikin wannan rahoto da wakilinmu na mai Salisu Bukari ya aiko mana.
Ana iya cewa dai sannan hankali batun nuna kishin ƙasa da ma juriya da 'yan ƙasar ta Nijar ke nunawa a wannan lokaci da ƙasar ke cikin wadi na tsaka mai wuya Dangane da takunkumin karya tattalin arziki. Wasu 'yan ƙasar ta Nijar da ke birnin Lome na ƙasar Togo da kuma 'yan Nijar da ke birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun miƙa wa hukumomin na Nijar kuɗaɗe miliyan 110 na sefa a matsayin tasu gudunmuwa a kokowar da ƙasar ke yi na neman cikakken 'yanci. Kuma 'yan ƙasar ta Nijar da ke birnin Lome na ƙasar Togo su kaɗai sun miƙa miliyan 100 na sefa ga hukumomin, wanda Adamu Mamman Bature, jami'in ofishin jakadancin ƙasar ta Nijar da ke Togo, ya kawo waɗannan kuɗaɗe da kanshi zuwa ga hukumomin na Nijar.
Vraiment, c'est une initiative noble que les gens
Ya ce gaskiya wannan wata fasaha ce ta kishin ƙasa da dukkanin 'yan Nijar da ke zaune a birnin Lome na ƙasar Togo suka nuna, inda suka ce lalle ƙasarsu tana fama da matsaloli ta sabili da takunkumi da aka saka mata. Shi yasa suka tattara wannan kuɗi miliyan 100 na sefa domin a kawo ga hukumomi tare da ba su cikakken goyon baya.
pour mobiliser jusqu'à 5 millions.
Daga nasu ɓangare, 'yan ƙasar ta Nijar da ke birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa su kuma miliyan 10 suka kawo na sefa ga ƙasar ta Nijar. Abdulrahman Mamman shine wakilin 'yan ƙasar ta Nijar da ke birnin Dubai wanda ya kawo waɗannan kuɗaɗe.
Vous n'êtes pas sans savoir que notre pays a été confronté à une
Ya ce sanin kowa ne dai ƙasar na fuskantar takunkumi karya tattalin arziki da sai da yawo da imuwa suka saka mata. Don haka ne mu 'yan Nijar da ke zaune a Dubai muka ce mu kawo tamu gudunmuwa domin nuna kishin ƙasar mu, sai dai kuma mun raba wannan kuɗi a biyu, kashi guda a ba gwamnati, kashi guda a miƙa ga hannun shugaban kwamitin farar hula masu fafutuka a wannan dandali na juriya da ke Askadri.
Au Front patriotique pour la souveraineté de la patrie. Donc, en charge des manifestations au rond-point Escadrille.
Tuni da 'yan ƙungiyoyin fafutuka suka nuna gamsuwarsu da wannan tallafi na 'yan Nijar da ke ƙasashen waje. Musa Istaf ɗaya ne daga cikin masu wannan kokowa.
Tunda sai da yawo ta hana hanyoyi wanda ke sa arzikin kasanmu ya yi ta shigowa, yanda 'yan kasuwa suke zuwa suna saye suna dawowa. Yanzu kayan shigowarsu ta samu 'yar matsala kaɗan, sai suka yi tunani suka ce to, duka abin da za a yi dole sai an yi da mu da 'yan ƙasashen waje. Muna jinjina musu kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Daga bisani ma a cikin ƙasar ta Nijar, al'ummar garin Kulkwara da ke cikin yankin Tilaberi sun tattara kuɗaɗe jika 300 na sefa wanda su ma suka kawo ga hannun hukumomin na Nijar. Abin da ya sa hukumomin suka sanar da buɗe wurin ajiyar waɗannan kuɗaɗe a cikin banki domin baiwa 'yan ƙasar damar zubawa kai tsaye ga duk waɗanda suke da buƙatar tallafawa. Hakan ce ma ta sanya shugaban ƙasar na mulkin soja Janar Tchiani Abdulrahman ya yi amfani da wannan dama domin isar da godiyarsa ga 'yan ƙasar ta Nijar tare da kiransu ga haɗin kai.
Wanda kun ka zo kun ka kawo wannan taimako, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Muna godiya da duka 'yan ƙasar Nijar da sun ka samu wannan nazari, sun kai wannan tarbace, sun ka ba da an ka kawo. Ɗan adam mai kuskure ne, amma abin da duk muke yi ko kuskure ya zo ba dan son rai ba ne. Babu wanda ke son ƙasar shi ta shiga lalan hali, saboda muna son ƙasar mu ta ci gaba kullum. Mun sa Nijar gaba tunda mun san Nijar guda ce. Kenan duk abin da muke yi na haɗin kan 'yan ƙasa ne don ƙasa ta ci gaba.
Sai dai kuma shugaban ƙasar na mulkin soja Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman cikin jawabin da ya yi wa 'yan ƙasar ta Nijar da ke ƙasashen waje ya ce ya kamata su kasance masu haɗin kai a duk inda suke. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan mai sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da shi kenan a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar Mu TV. Sai dai mu ce da haka da haka muka kawo ƙarshen rahotannin namu wanda kuka ji ƙasashe da dama dai kama daga Afirka, ƙasashen Afirka da ma ƙasashen duniya. An taɓo rahotanni da dama kamar yadda kuka ji daga Jamus, Isra'il, Palestine, Syria, Gabon, Niger da ƙungiyar NATO da kuma ECOWAS, yayin da suka saka wa jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi aka shiga cikin wani hali. Haka zalika Najeriya ma dai kun ji rahotanni kamar yadda kuka ji a cikin wannan lokaci. Sannan kuma kun ji yadda tallafin kuɗaɗe a Nijar ɗin daga al'umma mazauna ƙasar waje suka kawo tasu gudunmawar domin rage ɗaɗaɗi ga 'yan jamhuriyar Nijar ɗin talakawa domin halin da suke ciki a yanzu haka, inda kuka ji shugaban ƙasan Janar Abdurrahmani Tchiani ya gode musu tare da fatan alkhairi da kuma kiransu wajen ci gaba da haɗa kansu domin al'ummarsu a gudu tare a tsira tare. To da haka da haka za mu ce mai sauraro, sai mun ji kwamen ɗinka ko kuma tsokacinka Ta hanyar wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu bibiyan mu da kuma turo mana dubbannin saƙonni. Muna godiya tare da fatan alkhairi ga kowa da kowa. Haka zalika mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe a cikin wannan sahihiyar tasha ta mai albarka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya mana gamdakatar ya zo na mana da ƙasashen mu lami lafiya. Mai sauraro, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.